Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. A ranar Laraba, 'yan Najeriya suka wayi gari da labarin ƙarin farashin mai wanda ya fara daga Naira 998 zuwa 1,000 Naira 30 a gidajen mai mallakin kamfanin mai na ƙasa NNPCL. Farashin ya zarce haka a gidajen mai na 'yan kasuwa a sassan ƙasar. Domin kuwa kamar yadda suke cewa farashin nasu ya danganta ne da yadda suka samo nasu man. Duk da cewa kamfanin mai na NNPCL bai faɗi dalilin ƙarin ba, amma ana danganta shi da bayanan da suka nuna cewa kamfanin ya zare hannunsa daga dillancin man kamfanin Dangote. Zare hannun NNPCL daga dillancin dai na nufin kamfanin ya daina wato shiga ko kuma cika giɓin da ake samu ko kuma biyan tallafin mai na Naira 133. Wannan batu dai ya ɗaga hankalin 'yan Najeriya da ke ci gaba da kukan tsadar rayuwa. Shi me ke janyo karuwar farashin mai akai-akai a Najeriya, kuma me hakan ke nufi ga makomar ƙasar, kuma ina mafita? Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a shirinmu na wannan lokaci, amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Shugaba Biden ya ce ya buƙaci Isra'ila ta daina buɗe wuta akan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon bayan wasu al'amura biyu da suka shafi harbe-harben da Isra'ila ta yi wa waɗanda suka wato raunata jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar biyu. Tun farko rundunar sojin Isra'ila ta amince da cewa sojojinta ne suka yi lugudan wuta akan abin da ta kira barazana a kusa da tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon da safiyar yau Juma'a.
This is the third day in a row when UN peacekeepers in southern Lebanon have come under Israeli attack.
Wakilin BBC ya ce wannan shine kwana na uku a jere da Isra'ila ke kai wa dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya hari a kudancin Lebanon, yayin da Isra'ila ta faɗaɗa farmaki ta ƙasa da ta kai wa Hezbollah. A jiya Alhamis ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta sake buɗe wuta wato akan dakarunta, al'amarin da ya raunata sojojin ƙasar Indonesiya biyu. Ƙungiyar agaji ta likitoci wato MSF ta ce tilastawa iyalai barin gidajensu a arewacin zirin Gaza da kuma hare-haren bama-bamai da sojojin Isra'ila ke kaiwa unguwanni sun sa yankin ya koma abin da ta kira yankin da ba za a iya rayuwa a ciki ba. Ta ce dubban mutane ciki har da ma'aikatanta biyar sun makale a sansanin Jabaliya, kuma ana harbin duk wani da ya ƙoƙarin shiga cikin sansanin ko ficewa. Duk da cewa ƙungiyar ta MSF bata ambaci ko su wane ne ke da alhakin yin hakan ba, amma ta ambato ɗaya daga cikin direbobinta yana cewa sojojin Isra'ila sun yi lugudan wuta a asibitin Al-Yemen Al-Sa'id inda suka kashe mutane 20. A ɗayan ɓangaren Isra'ila ta ce manufar hare-haren da take kai wa arewacin Gaza ita ce ta hana mayaƙan Hamas sake haɗuwa. Ta takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga kafafen yada labaran Amurka sun ce tawagar yaƙin neman zaɓen Donald Trump sun buƙaci amfani da jiragen saman yaƙi da motoci domin bayar da kariya ga tsohon shugaban ƙasar har zuwa lokacin da za a yi zaɓe a watan Nuwamba mai zuwa. Wannan na zuwa ne bayan yunkurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican sau biyu. Kakakin hukumar leƙen asirin ƙasar, wadda ita ce aka ɗora wa wato alhakin tabbatar da tsaron lafiyar 'yan takarar shugaba wadda ta kamata wajen tabbatar da tsaron lafiyarsa. Shugaba Biden ya ce ya ba da umarni ga jami'an tsaro da su ba da kariya ga Mr. Trump kamar yadda za su yi wa shugaban ƙasa mai ci. Tarayyar Turai ta kira ga Turkiyya da ta gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa an ci zarafin masu neman mafaka a cibiyoyin da Tarayyar Turai ke ba da tallafi kuma an tilasta musu komawa Afghanistan da Siriya.
Brussels has given billions to Ankara in the hope it stems the flow of migrants to Lighthouse reports.
Wakilin BBC ya ce Tarayyar Turai ta ba Turkiyya wato biliyoyin dala domin ta taimaka mata wajen daƙile kwararar 'yanci rani zuwa Turai. Sai dai kafar yada labarai ta Lighthouse Reports ta wallafa wani binciken da ta yi inda 'yanci rani da dama sun zargi jami'an Turkiyya da cin zarafinsu a cibiyoyin tsare 'yanci rani tare da ta su gida.
Ta kuma ce hukumar gudanarwa ta Tarayyar Turai ta sha yin watsi da gargaɗin da ƙungiyoyin farar hula da jami'an diflomasiya da kuma ma'aikatanta suka yi mata, saboda ta ci gaba da ba da tallafi ga cibiyoyin da ke kula da 'yanci ranar. To ƙarshen wato takaitattun labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Raliya Zubairu da labaran duniya, sai kuma shirin namu na yau.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, sai kuma shirin namu na yau, inda a karo na biyu cikin ƙasa da kwana 30 hukumomi a Najeriya sun ƙara sanar da ƙarin farashin man fetur a ƙasar. Tuni kuma gidajen mai na kamfanin NNPCL da ma na 'yan kasuwa a Abuja, babban birnin ƙasar, suka ƙara farashin, inda yake farawa daga naira 1,040 zuwa sama. A sauran jihohin kuwa, musamman na arewacin Najeriya, farashin yakan kai har kusan naira 1,300, sannan kuma har yanzu ana samun dogayen layukan ababen hawa a gidajen man. Wannan batu dai bai wa 'yan Najeriya daɗi ba, waɗanda dama sun daɗe suna kukan tsadar rayuwa da suka tsinci kansu a ciki, lamarin da za a iya kamantawa da ana kukan targaɗe sai ga karaya. To domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyaci baƙi kamar haka. Kai tsaye ta waya muna tare da Alhaji Lawan Sade, wanda babban jami'i ne a kamfanin mai na Najeriya NNPCL. Akwai Comrade Nuhu Abaye Toro na ƙungiyar kwadago ta TUC. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen kuma muna tare da Alhaji Bashir Dan Malam na ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya kenan. Ipman, amma ina ga ya bar Ipman ya koma a Rogma idan na faɗi daidai. Akwai Dr. Ahmad Adamu, ƙwararre akan harkokin mai da iskar gas, da kuma wanda kuma malami ne a Jami'ar Nile. To baki, muna muku marhaba da shigowa cikin wannan shiri. To akwai kuma masu sauraro daga sassa daban-daban na Najeriya da su ma za mu saurari tasu ra'ayin ta waya. To idan za mu soma da Alhaji Lawan Sade, muna tare da shi?
Salamu alaikum. Yes.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina jin ki, Barka da dare, kina lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Tare da sauran baƙi duka.
To madalla. To shin kamar yaya aka
Hello?
Eh, ina kana ji na?
Eh, yanzu kin dawo na ina jin ki.
Na ce shin ya aka waye gari cikin wannan yanayi a Najeriya, a karo na farko an fuskanci ƙarin farashin mai har sau biyu a jere.
Eh to, kamar yadda muka bayani wancan lokaci ma da aka yi na farko ɗin, a yanzu abin da ke faruwa shi farashin mai yana tafiya ne da yanda farashin gurɓataccen mai yake da kuma duk hidimar da aka yi na sarrafa shi, to shi ne yake canjawa ya zama ya nuna ko nawa ne farashin lita za ta kama a ko da yaushe.
Mm. Mm.
Kuma har yau da ƙari ma shine wajen maganan canjin dala.
Mm.
So duka waɗannan abubuwa su ne suke haɗuwa gaba ɗaya suke zama sai a ga a ko da yaushe za a gani wani lokaci farashi zai yi sama, wani lokaci kuma zai yi ƙasa.
Mm.
To abin da ya faru kenan.
Mm.
Shi yasa mu a kamfano a gidajen mu na NNPC, saboda wannan abin da ya faru shine sai muka ƙara gyara farashin.
Mm.
Kuma tana iya wani lokaci idan farashi ya ragu haka kuma za mu ƙara dawowa da shi.
Kana maganan batutuwa biyu, na farko kai maganan cewa akwai abin da ya shafi kamar tace shi man kansa da kuma batun canjin dala. Kuma yanzu man da kusan za mu iya cewa aka faɗa mana ake sha a Najeriya man kamfanin Dangote ne wanda ake tacewa a cikin Najeriya. Haka ne?
Wannan gaskiya ne.
To idan har a Najeriya ake tace wannan man, me zai sa farashin tace man ya kai har tsadan da za a riƙa shan sa a wannan farashi da ake gani yanzu haka a ƙasar?
Haka ne. Eh to ai abin da bayani a nan shine ko da a nan a Najeriya da aka tace shi, ai farashin na mai ɗin shi yana ta'allaka ne da farashin da yake a duniya. Ba Najeriya ce take sa farashin mai na gurɓataccen mai ba.
Mm.
Haka kuma ko a Najeriya aka sarrafa shi dole akwai injina da aka amfani da su na ita wannan matata da kuma duk hidimar da matata ɗin ta yi, duk za a sa waɗannan kuɗaɗe a ciki, shi ne zai fito da farashin da ya kama. So saboda haka idan shi babban
To Alhaji Sade, idan na fahimce ka, kamar ko da farashin da kamar su ko da a Najeriya aka tace mai, farashin zai kasance guda da ko kuma ko da shigo da shi aka yi daga ƙasan waje kenan, babu wani bambanci?
Bambancin kaɗan ne a gaskiya, saboda kawai bambancin da zai zama shine idan canjin dala ɗin da za a canja zai zama dala ɗin ta yi sauƙi, kamar yanzu muna maganan dala kowace dala ɗaya 1,600, in ta zama dala ɗaya ta zama misali 1,000 ko ƙasa da haka ko nawa ta kama, to in za ka canja saboda shi gurɓataccen mai a ko ina yake a duniya a dala ake canja shi.
Mm.
To wannan dole zai kasance haka zai sai kuma ɗan bambancin da zai ƙara zama shine misali in a waje aka tada za ka kawo jirgi, so wannan kuɗin jirgi dole zai ragu tunda yanzu a nan a ƙasa kake tace shi. Idan maybe kuma har a ƙarin wani bayani shine ƙila mutanen da suke a can idan ana biyan su da tsada, idan a Najeriya mutane za a biya su da sauƙi. So duk dai waɗannan su ne suke taruwa su ta'allaka ko nawa ne litan mai za ta kama.
Ka san lokacin da aka ce matatar man Dangote za ta soma aiki, 'yan Najeriya da dama sun kasance cikin farin ciki suna ganin za su samu sauƙi. Sai gashi tun daga wannan lokaci duk da an ma samo mai daga wurinsa kullum abin hawa yake, ba wai an ga sauƙin ba. Shine yasa mutane za su daga lissafin ya za su daga mamaki da daga ayar tambaya ya lissafin ke kasancewa na Dangoten babu sauƙi, wanda ma ake shigowa da shi ga ka'idoji da batutuwan da ke biyo baya a ce shi ke sa ake tsada.
Eh to kin ga ko mu ma kanmu a matsayin mu na NNPC muna zuwa ne mu saya a wurin Dangote.
Mm.
So kuma ba wani abu ɓoyayye ba ne ba wanda kowa ya sani cewar ga abin da muka ce mun saya a wurin Dangote. So wasu abubuwa ɗin da yake details ƙila su ne za su iya faɗin nawa ne farashin su suka mai da me suka yi har suka samu farashin da suka ba mu muka sayar ma 'yan Najeriya.
Mm. To yanzu idan na fahimce ka gaba ɗaya dai kasuwar duniya ce za ta daga ƙayyade yadda farashin mai zai kasance a Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
To madalla, zan sake dawowa gare ka nan ba da jimawa ba. Bara na zo wurin Dr. Ahmed Adamu wanda ƙwararre ne akan harkokin mai da iskar gas kuma malami a jami'ar Nile. Barka da zuwa wannan shiri.
Yawa, barka dai.
Idan ana maganar kasuwar duniya ce za ta riƙa yanke hukuncin farashin mai a Najeriya kamar yadda ka ji muka tattauna da Alhaji Lawan Sade, me hakan ke nufi ga 'yan Najeriya?
To, abu biyu ne ke gwada farashin ita tataccen man fetur da muke saya a gidajen mai. Ita farashin dala da kuma farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya.
Mm. Mm.
Shi ɗanyen man fetur ba za mu iya gwada ya farashin shi zai kasance ba, saboda ita kasuwa ce ta duniya. Sai dai a ringa hasashen me zai iya faruwa a kasuwar duniya a ga zai tashi ko zai sauka.
Mm.
Idan har farashin ɗanyen man fetur ya tashi, to za a ga wannan tashin a gidajen mai. In ya sauka, to za a ga wannan saukar a gidajen mai. Amma tashin ko kuma haihawa na farashin dala ya fi tasiri sosai a farashin da muke saya a gidajen mai.
Mm.
Saboda illar da muke fama da ita ma a Najeriya shine illar rugujewar darajar naira. Inda ma bayan cire tallafi naira ba ta durƙushe ba, da ba mu shiga halin da ake ciki ba.
Mm.
Ko da ko ɗanyen man fetur yanzu ya kai dala 80 a kowace ganga. Inda a ce dala tana nan yadda take a da a shekarar ɗaya da ta wuce a May 2023, da yanzu ana sayan lita naira 500 ko 360. Inda yanzu a ce dala za a ƙara haɓako ta ta ma rage daga 600 ta dawo 1,000, da za a iya sayan lita a gidajen mai naira 736.
Mm.
So kin ga sauyi na dala ya fi tasiri a gidajen mai fiye da sauyi na kuɗin shi darajar gangar ɗanyen man fetur ake sayar a kasuwar duniya.
Dr. Ahmed Adamu, ana iya cewa an shiga wani yanayi da ba a saba ba a Najeriya kamar sauran ƙasashe masu arzikin mai. A ina ne za mu iya cewa an gaza wajen kawo wa talaka sauƙi? Tunda kaga ana ta maganar da matatun mai, matatun mai, in aka samu da matatar mai a Najeriya za a ga sauƙi. Amma duk da wannan matatar mai yanzu kuma an koma ana ta batun guda, batun dala dala dala. A ina ya kamata ya kamata a ce an samu talaka sauƙi?
To, abubuwa guda biyu ne an saba ma 'yan Najeriya dama da ba da tallafi. Ita NNPC take shiga tsakanin dama 'yan Najeriya da hawan farashi na kasuwa. So yanzu NNPC ta gaji, ta cire hannunta. So yanzu 'yan Najeriya sun zama exposed, sun zama kenan cikin duk abin da ya faru a kasuwa zai duro kansu. Shi kuma maganar Matatan man fetur abu ne na duniya baki ɗaya. Yadda ake tace man fetur a ƙasashen waje, haka ake tacewa a Najeriya. Kamar yadda muke bayani, bambancin bai wuci dakon jirgin ruwa ba da ake yi da cost of labor, kuɗin da ake ba mutane.
To ai wani zai ce ma lokacin da ake shigo da ita daga ƙasan wajen tafi sauƙi akan yanzu.
Shine kawai zai canji. Har yanzu ma haka. Yanzu ma tana iya yiwuwa yanzu a samo man fetur tatacce da arha da zai fi na Dangote.
Me yasa?
Ai shi ai kasuwa ce ai. Shi sa dama gwamnati NNPC ta ce yanzu an buɗe kasuwa. Ba wai ita kanta ita NNPC za ta so tataccen man fetur ta saida ba. Ku masu kuɗi ku je duniya duk inda take, in ma Dangote ne za ku sara, in ma wani ƙasa ku je ku saro, ku zo ku shigo ku saida yadda kuka dama. So akwai abin da ake cewa, doka ta bada abin da ake cewa willing buyer, willing seller. Kai ni zan je Belgium, in je America, in je kowace ƙasa, in je in sa duk inda nake so in zo in kafa, in kasa, in tsare, in zo in saida a Najeriya.
Duk inda kake so ka
Kuma in sa farashi, ba wanda zai zo ya tilasta mai ya ce wannan farashin yayi yawa. Ko da ku zan samu mummunan riba. To abin da kasuwa ta buɗe yanzu kenan. To irin sabon salon da muke ciki kuma, wannan abubuwan da suke canza a kasuwa a rana ɗaya za su iya canzawa. So yau farashin yau tana iya sha bamban da farashin gobe, farashin wancan zai iya sha bambanci da wancan.
Amma duk da kana maganin cewa NNPC ta ce ta zara hannunta, har yanzu ana kukan cewa ita take ƙayyade farashi.
A'a, NNPC ta ƙayyade farashi. Ita ke ƙayyade farashin abin da ta so ta saida. Ko sati 2 da ta wuce, NNPC ta so man fetur.
Wai me ake nufi da ƙayyade farashin nan ne?
Ya kika saro abu, kika ka saro shi ₦1,000, sai kika duba, sai maybe ki kashe kuɗi da